Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu a koda yaushe, kamar yadda kuke biyo mu a koda yaushe, kuke kallon mu da manya-manyan jarumai wanda suka ba da gudunmawa a harkar wasan dambe a Najeriya. Insha Allah rabi yanzu muna tare da ɗan Gero wanda ya fito daga yankin ɓangaren Gurmaɗa. Amma kafin ma dai in ce komai, yanzu zan miƙa wa ɗan Gero abin magana wanda shi ma zai ɗan gaya mana inda aka haife shi da kuma inda ya taso kafin mu ɗora hirar da za mu ɗora. Masu kallon mu, ɗan Gero, masu kallon mu za su so su ji inda aka haife ka kafin mu ɗora hirar da za mu ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. A ni ɗan Gero, inda an ka ni, ni ɗan Birnin Kebbi ne.
Na'am.
Kuma a Birnin Kebbi da aka ji mu ne wanda aka ce ma Gurmaɗa. Kuma Gurmaɗa mu ne na ahidi.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Do ainihin tarihin mu Gurmaɗa. Tun da mai gidanmu Gundumi ya kawo da iyayen gidanmu kamar su Ruwan Gurmare, kamar su Balan Bakoshi, kamar su Allah ji kamar su mai Garba Takalahiya, su Balan Bakoshi. Har ya kawo mu gare mu, mu ɗan Gero da Arzuma muna tare da sauran abokan namu, muna aka ce mu Gurmaɗa. Kuma duk garin da muka je, in dai game da harkar dambina, in an ce Gurmaɗa sun zo, dambe ya zo.
Gaskiya ne.
Don abin da aka nuna Gurmaɗa mu yan Kebbi State ne. Ko ba gaskiya ba? To kaji abin da a tushe aka ce muna Gurmaɗa.
To alhamdulillah ɗan Gero, mutane da yawa wasu za su ji daɗi da wannan bayani naka. To amma a baya wanda za a ce ku Gurmaɗa kafin a ce kun rabu da Jamus, wai an ce wai kuna rabuwa ne da Jamus, kuna ɗan cin abinci a cikin Jamus saboda su ne jaruman, kamar ku dai kun zo kun rabu da su ne. Mai ɗan Gero zai ce da wannan?
Gaskiya duk masu magana nan suna da faɗi na son rai, amma mu a dama in ka ji tushen to ana dambe Lagos kudu da arewa. Waɗanda a tushen ware dambe kudu da arewa Lagos muna haɗe da su waɗannan arewa. Ni ɗan Gero ni da Arzuma. A wani abokinmu, Allah ji musulmi, Allah ce Umar Mugu, da Kaduna aka ɗauke mu.
Na'am.
An ka je da mu saboda muna zama tare da su dai, amma duk zaman dai ba za mu ji daɗi ba. Ka san gwani bai son gwani in ba dole ba. Ko ba gaskiya ba? To a lokacin muna kudu da arewa, lokacin kuɗi a daraja, an ka ɗauke mu nan a Kaduna ni da Arzuma, an ka je da mu Lagos. Wallahi fes Mama Sibika ni na fara zuwa na ware dambe. Na kama na Bacira mun fara dambe da shi. Shi a tushen ware dambe kudu da arewa.
Shine a tushe wanda aka raba ɓangaren Gurmaɗa da arewa.
Kwarai, ni ɗan Gero da Arzuma muna muka fara dambe nan, kuma muna ta da Arzuma na fara kama damben nan. Na je na kama na Bacirawa mun kai dambe da shi. Muna tushe ware damben nan.
Na'am. Amma ɗan Gero, an ce wai da aka raba fa wai amma wai ba ku ji da daɗi ba, ya wannan magana?
Wallahi mu da an karɓa, wallahi duk jaman da annan ma waɗanda a cikin gari Lagos sai mun kore su, sai da aka zo an kai mota. An ka ɗauki su ɗan tagaye da Husanin gidan ɗan Kandi, an ka zo da su. Ni ko muna nan tare da Arzuma, mu ko wasu gayya Gurmaɗa da su mariga shagon DJ da sauran dai Gurmaɗa, fu ko sun kai gaita an kaɗu nan Lagos, amma mu ko ina ba mu je ba.
To yanzu misali lokacin da ka ce an yobo su shagon ɗan tagaye su waye, to su ne da suka zo suka yi maganin ku?
Wallahi da kuka zo da shi ɗan tagayen ma ya dambe da Arzuma ya dambe da ni. Ka san duk a tarihin da aka yi Gurmaɗa an tashi, duk wani mai son dambe yana son ya dambe da Arzuma ko yana son ya dambe da ɗan Gero. Saboda a tarihin da muka yi mun tahi, in ka gamu duk garin da muka je, in ka buge Arzuma ina buge ka, ko in ka buge ni Arzuma zai buge ka. Amma ba a taɓa samun ɗan dambe kudu da arewa ba wanda zo gagare mu ko ya buge ni ya buge Arzuma, wallahi babu shi.
To misali ɗan Gero, alhamdulillah yanzu ka bar dambe, ka yi shekara nawa da barin dambe?
To yanzu gaskiya Baban Sibika, a barin dambe na yanzu ina kai shekara kusan 20. Kuma nan daga gana zo na Abuja na zauna, wannan mai dambe abokina na. Kuma ko na koma gida ina kasuwanci na kifi, ina kira na yana cewa kai abokina ba za ka hito gida ba, bisa ba za ka hito gida ba. Sai ka gani kashe in ina kira na kaga sai in zo. Kuma bakin gwargwado na zo na Abuja yana taimaka min, ko ba gaskiya ba? To shi na ina zo na Abuja in zauna, na zo gida na zauna inda yake. To shi ne, amma in ba shi ba duk ƙungiyar dambe Najeriya wallahi ba ƙungiyar dambe da ka zauna gidan damben shi. Amma wannan Arzuma tare muka tare da shi tun muna ƙanana har muka yi sana'a ga muka bari. Kuma shi ko iya bar gani na yana marmarin ya kira ni ce in zo in zauna yake. To shi na zo inda yake na Abuja sai in zauna zaman wata 3, zaman wata 4. A lokacin da ta yi salame in je gida kuma wurin kasuwanci na.
Gaskiya ne. To misali ɗan Gero, ka bar dambe kusan shekara 20 da ta bari. Ɗan Gero, da fushin wa ka tafi wanda ake bin ka kisa kake so za ka rama ba ka rama ba?
Gaskiya a ɗan dambe wanda muka dambe da shi, gaskiya mutum gudana wanda ya kasance ya kashe ni ba rama kisa ba.
Na'am.
Shi na muna dambe da shi, amma Allah bai ɗoro min nasara gare shi ba. Allah ya ji kamar shi na wannan kashe ba ɗan tagaye.
Amma a lokacin gaskiya ban samu nasara akan shi ba. Amma duk abokan da muka wasa da shi wanda ga gidanmu wala suna gidansu. Kuma babu dan wasan da ta buge ni wanda ba buge shi ba.
Yanzu dan tagaye ya ma kisa kamar nawa?
Wallahi kisa huɗu ya min. Amma ni lokacin kisa guda na mishi Sokoto. A lokacin muna dambe da shi, muna da yaro lokacin kan bar arewa wanda aka ce horo. Muna dambe da Sokoto, sai ce min, "Dan Gero, in kana dambe da shi, in kuna da da ya ga dogon hannu, kaga ba za ka ji daɗi ba. Da ya dahe ka, ka san ko yaron ka shi ga sana'a, ko yaron kana koya ma dambe." Sai ce min yadda ka kai ka sare mai kari. Sai a lokacin da dahe ni na dahe shi, ko da zo na sare mai kari, sai mun kai amarya na buga, sai ya je daddahe shi. Kisa wannan samu ne mishi. Amma in ba shi ba gaskiya babu wanda.
Wato wanda yaron ka ya baka liket kenan.
Eh, kuma Allah ya sa na ci nasara a ga harkar dambe. Ka san yaro ainihi kan bar arewa sashen mai tashi don mu mun kai ma yaron dambe har Allah sa kuma ɓangaren arewa.
To misali ɗan Gero, alhamdulillah, kamar yadda kai wannan jawabi kai a dambe, kuma ka faɗi wanda za mu ce kamar yake bin ka kisa wanda har ka bar dambe baka rama wannan kisa da ya maka ba. Yanzu misali lokacin yankin Sokoto, ana Sokoto ta amsa sunanta a jami'a, ana buga wannan wasa na dambe. Wala yankin Gwaramaɗa za mu ce kamar kuma nan ya zama matattarar ku, misali jihar Sokoto inda ake buga dambe na a zo a gani. Dan Sokoto ba wala ɗan Gero, wala ɓangaren kudu da Jamus, zaka iya gaya mana wani gwani wanda ya ɗan fito ya ɗan dame ku a ariyar nan, wanda ko da a ce kun samu nasararsa ko da daga baya, wanda ko kuma a ce da ya zo dame ku ba ku samu nasararsa ba, ba ku gane kansa da wuri ba sai daga baya?
To gaskiya ba masu bika a ɓangaren kudu da arewa duk babu dan dambe guda wanda zo a lokacin ya so dan dawo mana lissahi. Amma ni a lokacin mun yi dambe da shi a Gusau, ya kashe ni shi a Jafaru. Ni ko lokacin mun ka zo kwanta goro muka dambe da shi na buge shi. Shi na samun ɓangaren kudu wanda yake kayan tahi muna wan wan da shi. Da yake wannan abokin shi ne shi ko mai kasa, mun yi dambe da shi ya yi 30. Allah bai sa'a bai buge ni ba, ban buge shi ba. Sannan kamar irin abokan dambe mu wanda ɓangaren kudu kamar su Isun Taraba, duk waɗannan na sha an buge su. Kamar su Ibrahim Dan Lafiya, waɗannan duk na buge su. Kamar in su Roba Roba, waɗannan duk na buge su. Kamar in su Haruna Gaza Boye, kai yan dambe na kudu gaba ɗai waɗannan ba wanda taso a kudun waɗanda muka dambe da su wanda ban samu nasara ba. Kai hawan zara mun kai ma lokaci, akwai lokacin da Mati na Badiya zo lokacin a cikin mu, ni da Alzuma muna dambe babban rami, sai zo faɗo cikin mu, sai na zo da kama dambe. To lon muka yi dambe da Mati na Badiya, amma lokacin gaskiya ka sani komai aka yi mama su ga harkar dambe ban boyo. Wallahi na bugai, amma akwai hiyaya yasa gaba ture ni na faɗi zaune. Shi ma a lokacin abokina zo neman fansa, shi ma Alzuma bai tsaya ba. A lokacin na wanda muka yi dambe shi Mati na Badiya. Amma in ba shi ba, kudu da arewa duk wani mai buga dambe, duk uban da gidan mu wala sai mun gidansu, ba wanda gagare mu.
Yanzu ba misali an ban manta ba, misali a baya na yi hira da marigayi Garban Taka Lafiya wanda yake cewa tabbas akwai Mamman Raba Gardama ya taɓa buwayar ku a ɓangaren yankin Sokoto wanda ya dame ku a baya. Me za ka ce da wani?
To gaskiya shi ɗan sai na suna da yana da iyayen gidajen mu kamar su Takalahiya, su Ruwan Gulma, su Balan Bako shi. Amma mu a dambe sai dai in mun yi rashin kuya da yan dambe, ni gaskiya muna mutunci da ɗan sayin na, ban taɓa kama dambe ba. Amma shi abokina Arzuma, ka san harkar dambe, shi Arzuma har dambe sun yi da shi, kuma Allah ba da sana Arzuma buge shi. Amma ni dai wallahi gaskiya ina mutunta shi. Amma irin su Sa'idu Masagu da sauran su maye yan damben da nasu, kamar irin su Mahaukacin Cica, su Aminu Tambuwal, duk na sha ina kama su dambe. Amma suna ganin a yaro ba su dambe ne, kuma a lokacin gaskiya ina iya duk wanda dambe ne ina iya dambe da shi tun da ƙarfi na kawo.
Yanzu misali a wannan lokutan da kuke wannan gwagwarmaya ta wannan buga dambe, wanda ga maka ce su Mamman suna gaba da ku a wannan lokaci, kamar mu ce su Bala ya Rafa.
Eh, Bala Yaro lokacin da tashi na harkar dambe, ka san bai taɓa zama cikin Gurmaɗa ba, sai dai ainihin ne dambe da aka yi kudu da arewa. Kuma cikin kudu da arewa a lokacin shi Allah kawo gaskiya muna shirye da shi. Saboda akwai lokacin da muna dambe Lagos, lokacin Mai Kasa tsare Lagos, duk wanda zo Lagos Mai Kasa ya buge shi. Ina Ibadan da ta je sa Mai Kasa Lagos, mun kai kwana 3 muna dambe da shi ba kisa. Shi mariga Bala Yaro ce min, "Dan Gero, ka san abin da ka taka da mai Kasa?" Ni ce gaskiya ni wallahi shahada ɗaya nake, ba wani abin da na taka. Ya ce to wallahi mugu mai raina, amma zan kawo ma wani gwargwado wanda za ka ci gaba da shi, za ka ci nasara, saboda na ga duk wanda zo na arewa in ba kai ba, kai ɗina wanda bai buge ba. Sai Allah sa zo bani gwargwado kuma na hayaka kuma na ji dama. To kaga Allah sa zo Sokoto, Gaskiya ba dambe ba mu kama dambe ba, amma yana dambe mai gidan Balan Bako shi. Har Allah ba bala sa'a Balan Bako shi kashe shi.
Ya bige shi mai kasa.
Eh, yawa shi wannan Bala Yaro shi suka taɓa dambe Amma mu ba mu taɓa dambe da shi da arzuma, gaskiya muna mutunci da shi.
Bala Yaro kai kisa.
Ka san ko tsakanin Jamu da Gurma da Kudu akwai wanda Allah ka sa Allah hada jinin ku da shi, ba za ku dambe da shi ba. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Amma ba wani hiyayya ba a ce ba iyawa ba. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Don ka san dan wasa ko yana yaro ƙari ne kawo, to in ya ga dama yana mutunta na gaba gare shi.
Gaskiya ne.
Amma in bai ga dama ba ya ce yana yi, to walauhi ko ya ci nasara ko kai ci nasara, harkar da take.
Gaskiya ne. To ɗan Gero, an ce ku Gurmaɗa 'yan gado ne, inda ake ta faɗa Gurmaɗa gado ne. Misali wanda ana kamantawa da za a ce a ɓangaren Gurmaɗa gado, kuma na ji ana cewa gashi kun gada ɗin, kuma na ji ana cewa ku ne kuke rabuwa da ɓangaren Jamus kuke cin abinci. Ya wannan magana?
Gaskiya ba su fika ba, gaskiya ne ba. Mu dambe aka gana mana Gurmaɗa. Duk wanda ta inda Gurmaɗa hini ne, ka iske babanka yayi ko kakanka yayi ko kanin ubanka yayi. Kai ai lokaci a lokacin Gurmaɗa in ka tashi in kana dambe, in baka dambe a lokacin, in kana neman yarinya ga harka aure, to a lokacin ma kila in baka dambe wani zai zo ya same ta ya kiraye ta. In ya kiraye ta, to a matsayin kiran da ya ma ta ma yarinyar nan, sanadiyar yana sa kai dambe da shi. Ko sai ya iske kai jaye ta ya ta da yarinyar nan. Kaga kai mai zuciya na, kaga dole za ka yi dambe. Kuma mu Gurma da dambe abin da ya sa gado na gare mu. Saboda mun sha mun ci sayu, babu abin da ba mu ci ba. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
In ba yanzu na Gurma da yanzu ba sun ga iske dambe, ka san ko Gurma da akwai na da kuma akwai na yanzu, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne. To yanzu misali ɗan Gero, na ji ka faɗi wata magana, ka ce kamar kana da budurwa kana hirar ita haka kawai, idan na zo ina so wannan budurwa taka, idan na zo na jaka da dambe in na bige ka shikenan zaka haƙura ka bar min wannan budurwa?
Eh to alai baba su ko ka buge ni ba zan haƙura ba tun ina son ta. Amma sanadin ta yana sa mutum ya dambe. In ba za ka yi ba lokacin ma a lokacin ci aka ce me kai da wani tun da ga wannan ko dambe bai yi. To shi yasa ka ga ƙasar Gurma ɗayan ka tashi, duk wanda ka ga ya tashi da ƙasar Gurma da, wallahi ka iska ana dambe.
To ɗan Gero, a da ne ake haka, na ɗauka ko har yanzu ana yi, in ce ka ce ni ma damben zan koma, saboda idan ana yi ni ma zuwa zan tuɓe, ko sai na ga kana zance zance, a'a to ai ina son wancan, ko zan je in ja dambe, in Allah bani sa'a na bige ka shikenan sai in ƙwace budurwa.
Abin da sa musu yanzu ba za a yi ba. Da damben tumu na ake yi. Ka san abin da ka ce damben tumu, kamar an cimma lokacin haƙi yayi kama.
Na'am.
To an cimma haƙi, ana zuwa ɗebo haƙi. In an ci haƙi gari da gari. Kamar kusa da kusa ana kai wanga gari dambe. Wanga gari su kai wanga dambe. Wanga su kai wanga dambe. Lokacin ba a san wani Gurma ba a san Jamu ba, ko to aka yi bu yan dambe mun kai to dambe.
Kawai haɗu.
To sai mu haɗu yan mu ha.
An yi.
Kafin mu gane. In mun gano sannan an ka gane zaman da aka yi nan, an ka fahimci juna sannan a sa tsakanin ana zama tare. Amma a lokacin gida can Gurma na ainihi, walla bai san wani Gurma ba, bai san wani Jamu ba, bai san wani Kudu ba.
Gaskiya ne. To yanzu misali ɗan Gero, da aka ce an raba Gurmaɗa da Kudu da Jamus, sai aka ce nan ga Kudawa, nan ga Jamusawa. Ɗan Gero, su ake ɗan jin shayin damba da wayannan ɓangare da kai da wayannan, wanne ne suka fi ma dama dama a ciki?
To gaskiya yanzu an bambanta, saboda a nan da muke Abuja yanzu gaskiya babu da Gurmaɗa.
A da a zamaninku nake ma magana, a zamaninku sai ka ga cewa ga kudu ga arewa, wanne ne suka fi ma dama dama a ɗauka wanda kake ganin arha ce misali in za ka je ka ɗauka?
To gaskiya a lokacin da aka raba da kudu da arewa da arewa da Jamus, to mu gaskiya mama Sibika, mu kowa haka take gare mu.
Kowa haka.
Da arewan da kudun duk haka take gare mu. Domin lokacin shi abokina Alzuma in mu zo gidan dambe, tun muna ɗaki na ce to abokina bismillah mu in mun shiga gidan dambe, dambe biyar shida muna yi. Abin da muka nema da wuya mu shiga gidan dambe bai buge uku ko ba buge uku ba. Ba ta yi waƙa da in mun buga kudu nan, in mun buga arewa nan, ko ina buga muka yi. Don a lokacin wallahi babu dan dambe kudu da arewa ko a ce ba arena wanda bai ji haushin Alba ko dan Gero, wallahi babu shi.
Gaskiya ne. To yanzu da Gero gashi ka daina dambe, kuma za mu ce shi ma Ali Zuma ya haƙura ya bar dambe a wannan lokaci, duk dai da ka ce mana akwai fansarka ta ainihin shagon ɗan tagayi, ɗan tagayi a gurin ka, banda ita a ɓangaren kudu sai fansar waye wacce ka taɓa ita baka rama?
Gaskiya a yan dambe babu wani ɗan dambe wanda aka gabana wanda yake cewa ya yi kisa kudu da arewa wanda ya yi kisa in mance in ce wai ni ga hita ga gare ni, babu shi. In ka buge ni na buge ka.
Allah ji musulmi Jahur Babal Bala ya mi kisa ɗaya, na mi kisa ɗaya. Mai ka samu hidima 30 ko yana ji na sai dai mu wahala ni da shi.
Eh, ba kisa.
Kuma duk arewa da kudu ko gobe kana firar shi na cewa babu wanda gagare in ba Dan Gero ba. Ko ba gaskiya ba?
Eh.
Har kai babu waɗannan abokan nan kai babu muna hawan zara su Sa'idu dan mutanen Wasagu. Muna bubuge su. Mun ka hawa zara su mariga su dan mai jauje. Mun ka hawa zara su Dahiro Bahago. Kai a mayan mayan kudu ma muna a dambe da su, hasu mati da badin muna dambe da su. Kuma ga muna dambe da yaran su lokacin ƙarfi mai kawo. Ka san dan wasan ƙarfi da kawo baba baba yaro.
Kun taɓa dambe da Wada Hadeja?
Wada Hadeja gaskiya na taɓa kama dambe don ya kama gida takalahiya ana dambe hoto gidan Shata. Ya kama takalahiya dambe, ni ko da kama dambe. Ya ci yaro nake, ni ci a bata da yaro. To dambe bai da mun kai dambe da shi ba. Amma ba sa muna ba.
To kamar sun Saddam Hussein ba?
Saddam Hussein mai dambe da Lagos. Saddam Lagos, Saddam mai dambe da Lagos lokacin da zo Lagos ya dambe da Alzuma, ya dambe da Margari Balaro. Ni ko a lokacin muka dambe da Lagos, mai dambe bi da shi Lagos ba kisa.
Babu kisa.
Eh.
To ba mai kuɗi fa?
Gaskiya ba mai kuɗi, Allah ya haɗa jini da shi. Bai taɓa kama dambe, taɓa kama dambe ba. Muna huɗa da shi. Ko ba gaskiya ba? Ka san ni ma masu fika eh ana hira ga da ni. Duniya ce. Saboda kaga bai kamata ba a faɗi magana a ce na faɗi magana ta ƙarya ba. Ko ba gaskiya ba? Don yanzu abin ga ka ɗauka na duniya ta in ka watsa shi ana ce ai Dan Gero hira da yi ai ƙarya. Ni a harkar dambe wallahi duk mutum da ce na buge mama speaker wallahi na buge shi. Ban taɓa ganin cewa ai wani kaza kaza wani kaza, wallahi babu shi. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne. To a masu kallon mu da kuna jin mu da Dan Gero a wannan lokaci, wato jigo na Gurmaɗa shi ma wanda suka bar wasan nan a yanzu kuma suna tare da Alzuma a wannan gari na Abuja diye kamar yadda kuka zo ku samu. To Dan Gero, misali mun ji kamar misali a ka faɗa fansarka duk duniya ta riga ta ji. To Dan Gero zai iya ga mana tun da kake dambe wanda kisa ne wanda ka taɓa yi wa wani wanda ka tausaya masa a wannan kisa da kai masa?
To gaskiya a damben da muka yi da shi muna dambe. A lokacin muna dambe gaskiya akwai kasusuwan da muka yi ma waɗanda muka yi 'yan dambe. Wanda za kashe wani ɗan dambe to sai ka tausaya mishi.
Ka ɗauko mana mutum ɗaya wanda bai ɓace ma a idonka ba, wanda kisan da kai kanka ya tayar ma da hankali, ka bigi ka kashe shi gidan dambe.
To gaskiya akwai damben da muka yi da wani na ɗan damben. Ka san yanzu mai masu biga ga harkokin dambe mu abun ya nisa, ko ba gaskiya ba? Amma irin kasusuwan da muka yi mummunan kasusuwa ba batacci gaskiya sun ɓaci, ko ba gaskiya ba? Don kada kashe mutum wata rana sai kamance. Kai akwai lokacin da ana dambe a Sokoto na buge wani ɗan dambe Balaji kan bawan Tarasa. Na yi mai wani mummunan kisa Sokoto. Ni ma sai da hankali ya tashi. Ko ba gaskiya ba?
Shi Balawun jika bawan Tarasa.
Shi ba gurma ne, amma a bawai jamu ne, amma ɗan arewa dan Birnin Kebbi ne. Sannan abokin shi ya zo neman wasa mariga ya'u, shi ma na yi mai mummunan kisa. Ka gani? Ire-iren suna da yawa.
Gaskiya ne.
Yan dambe.
To misali Dan Gero, mun ji misali kamar yadda ka zakulo mana na Balaji kan Tarasa wanda kai masa wannan kisa. Zaka iya tuna kama da wani kisa wanda aka yi ma wanda sai da kai ma kanka kisan ya baka mamaki, wanda sai daga baya ka gane ma amma kisan?
To gaskiya akwai kisan da an kai mai wanda bayan hankali ya tashi. Saboda a nan Mabushi ana dambe. Ni ma ya kashe ni amma na kashe shi. Saboda ka san dambe ka ɗauki ɗan dambe banza. To banzan nan kamar suwa sai da ɗauke kwana abu.
Haka ne.
Muna dambe da wani ɗan dambe yaron ɗan ƙasa ta ɗan kefi. Ɗan shandan. Ɗan liti shandan.
Ɗan liti shandan.
Eh. To na mai damben banza shi ma min kisan da wanda yake na tura dole sai na ba baci. Amma shi ma yaron da an ka ɗauki na ɗauki wansa an na ɗauki wansa ta shi ma na mai mummunan kisa. Amma shi min kisa wanda ina tuna a dambe ba ɗan dambe zai min kisa wanda rai na ɓaci irin shi. Ka sani mun musu ga harkar dambe wallahi ba ƙarya. Duk uban da ya mi ina cewa wallahi na mishi. Kudu da arewa.
To Dan Gero, misali mu to kan shagonka. Bayan kaya dambe shagonka, lokacin shagonka yana kan yin dambe, wasu suna cewa wai shagonka har ya ma fika dambe, ya wannan magana take?
To a dambe da shago ka san baka lokaci, ka san duk warke dambe kana harkar ka kana lokacin ka. To in Allah daga yaro da baya gari ka tashi to mutum ka hero ka.
Gaskiya ne.
Lokacin shagon Dan Gero ya tashi horo yana baya da Alzuma. Shagon Dan Gero yana baya Dan Gero. Muna tare su Allah daga yaron. Saboda irin abokan dambe kamar su na Bacirawa, kamar su Dan Tagaye. Ya zo inda in abu buwaye ni sai ya zo hero wurin. Don kahin Dan Tagaye ƙaura sai da jira Dan Tagaye kisa uku mummuna. Ko ba gaskiya ba? Duk wani wanda kilan dambe buwaye ni yaron sai ya zo ya gama wurin nan. Kaga supporter na dambe suna ce ai wani ya haiwa ni dambe. Ko ba gaskiya ba? Amma ya san ni irin abokan dambe na lokacin ko yana da rai ne.
Kamar irin mai kasa ina da mai da shi sace mai gida ina wuni, duk sa ga mai kasa. Kamar iske ina da kamar irin su Jahoru barbanin bala'i sace mai gida Jahoru ina wuni. Kamar irin su Isu Taraba muna da mai su sace mai gida ina wuni. Ko ba gaskiya ba? Amma yaron da yana son hau zara. Sai irin abokan dambe kamar su dan ta gaye biya yana buge su na ɓacin rawa dai zan yaro yana bubuge su. Kaga dole a ce ai ya dan tun da yaro ne sabon tashi ne. Ko ba gaskiya ba?
To da ya taso yana wannan kashe-kashe, ɗan Gero, ya kaji a ranka?
Gaskiya a lokacin da yana kashe-kashen nan, kaga sai in murna, na yi godiya wajen Allah saboda Allah kai ni na yaro da yake har ya kai inda iya hayan abokan dambe na masu buge ni ya za buge su, kaga sai in gode Allah in ji daɗi cikin zuciyata akan Allah daga yaron nan don komai na Allah ne. Ko ba gaskiya ba?
To masu kallon mu, kun ji mu da ɗan Gero kamar yadda muka tattauna da shi a wannan lokaci. Ɗan Gero, a ƙarshe me zaka ce wa masoyan?
To a masoyan mu abin da fata ina gaida su, kuma ina ba da goyon baya duk wani mai ra'ayin saboda guruma da zuwa Jamu zuwa kudu, kowa da kowa har arewa, ina gaida kowa da kowa. Ni a matsayin da nake yanzu game da harkar dambe, ba dambe nake yi ba. Amma ina tare da aboki wanda yake ƙungiya ta dambe na Najeriya, wanda yake Najeriya ko ina an san da shi, ko ba gaskiya ba? Kuma ga harkar ga Allah dagar da shi, kuma bakin gwargwado yana taimaka ma 'yan dambe, bakin gwargwado da mu hatsarin 'yan dambe yana taimaka mana, ko ba gaskiya ba? Wannan alzuma. Don haka muna ba da goyon bayan masu ra'ayinmu, muna gaida kowa da kowa, muna gaishe su, muna fatan wanda muke lafiya suna lafiya, muna gaisuwa zuwa gare su, muna ba da gaisuwa zuwa gare su, a zauna su lafiya lau.
Mun ji mu da ɗan Gero kenan. Ni ne na kode musu babu Kano YouTube. Ku ci gaba da biyo mu insha Allah rabi a koda yaushe za ku dinga jin mu, kuma nan gaba za ku ji mu da shi kansa Ali Zuma in Allah ya yarda a wannan lokaci. Mun gode.